Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad. Insha Allahu Rabbi yau za mu ɗan yi magana akan shawarwari ga waɗanda suke so su koyi forex trading, ko kuma in ce suke so su dinga trading bayan kuma suna da waɗansu sana'o'i da suke sa su su zama less busy. Da farko insha Allahu Rabbi za mu yi magana akan masu business kenan, waɗanda suke da wasu sana'o'i nasu, ba su da lokacin da za su zauna su yi trading. Shawarar da zan bamu a nan ita ce, ita rayuwa ta duniya har kullum ina faɗa cewar business, especially online, in ka zo za ka yi business a platform ɗin forex trading, matuƙar kana so ka yi achieving goal ɗin da kake so ka yi kuma kana so ka samu kuɗin da kake so ka samu a ciki, babu wani abu na sauri ko na tashin hankali a ciki. Na faɗa na sake faɗa, magana ce guda ɗaya kawai da za ka yi ƙoƙari ka ga ka san me ka zo yi. Idan ka riga ka san me ka zo yi, shi kenan ka riga ka gama fa da kasuwa. Ba ka fa da wani sauran tashin hankali. Na gaya mana cewar forex trading investment ne. Investment ne. Akwai mutanen da za ka samu suna business ɗinsu a kasuwanni. Misali irin kasuwannin Kwari, Singa, Sabon Gari. Kullum ta Allah da safe za su tashi za su tafi kasuwa. Amma wani lokaci za ka ga suna kasuwan an musu waya, an taya filinsu na wuri kaza ko an taya gidansu na wuri kaza ko kuma a'a, hannun jarin da suka sa a wuri kaza, so business yana tafiya successfully yanda ya kamata. So ka ga a wuri biyu suke benefiting, suna benefiting a nan, suna benefiting a nan. Waɗansu kuma though suna business ɗin a kasuwa amma kuma sukan ba da kuɗi, wasu suna musu noma, wasu suna duk shi ma is investment. Ka ga ba iya wannan business ɗin suka riƙe na wannan yau da kullum ɗin da suke fita ba, har wanda ma basa zuwa kullum ko ba su da lokacin zama, tunda suna da wakilai sukan zuba share ɗinsu a ciki, ko kuma in ce sukan shiga su sa kuɗinsu kuma don su samu wani another income ɗin shi ma ya dinga shigowa account ɗinsu kai tsaye. To saboda haka ita forex kana da damar da kana office ko kana gurin neman kuɗinka, ko kana gida ko baka Najeriya, kana da damar da za ka iya saka kuɗinka, ka nemi wanda zai dinga juya maka wannan kuɗi. Ba wai lallai in ka sa kuɗin kai sai ka juya ba, a'a, ba haka ba ne. Ba kuma lallai in ka sa kuɗin dole wanda kake so ya juya maka idan yana juyawa ko da yaushe ba kawai da lokacin da za ka cire ba. No, shine abin da muke cewa account managing a forex. Account managing shine account naka ne, information naka ne, komai kai ka buɗe. Shi wanda yake da ilimi na kasuwa zai dinga yi maka trading a wannan account ɗin naka, ya dinga juya maka kuɗi. Shi wannan shine wannan kama account manager ɗinka, shi zai dinga juya ma kuɗi. Idan yana juya ma kuɗi, duk ribar da kuka samu za ku dinga sanin ya za ku yi. Kai kuma kana can kana harkokinka, maybe kana kasuwa ko ka tafi wani wurin aiki, amma shi yana da lokaci, sana'a shi kenan, maybe yana zaune kawai iya trading ɗin yake yi, ya ƙware a nan, ya zama abin da ake cewa expert a ɓangaren. Though kana da damar da za ka yi kasuwanci da shi cikin sauƙi kuma ka sa kuɗinka, kuma asali ma a wannan ɓangaren kai ne za ka dinga biyan shi, ba shi ne zai dinga biyan ka ba, saboda komai na information ɗinka da shi za a buɗe account. Idan kun tashi withdrawal, dole kai kaɗai ne za ka iya cire kuɗi a wannan account. To saboda haka forex kenan akan magana ta investment, kuma shawarar da zan bamu kenan. Ya kamata mutane su san ya ake investment a forex, ya ake saka kuɗaɗe, ya kake ba wani dama. Sannan ba wai lokaci ba ne ka ce wai yau ka sa kuɗi shekara ɗaya ko wata 5 ko wata 3 ko wata 2 ka ce kana so ka cire kuɗinka ba su fita ba. No, kuɗinka ne duk sanda ka ga dama. Shi kanshi wanda ke juya ma kuɗin ka ga dama ba shi da yadda zai ya sani lokaci ɗaya za ka iya withdraw ɗin kuɗinka duka a biya ka, ba wani limit ko a ce sai lokaci kaza yayi. Wannan shine advantage na investment wa mutanen da ba su da misali lokaci da za su zauna su trading forex. In sha Allahu Rabbi wannan shine shawarar da zan bamu, kuma ya kamata mutane su shigo a dama da su, saboda kullum na gaya mana duniya decentralizing ɗinta ake yi, ana ta sake samun ci gaba na abubuwa na rayuwa. Daga naku Abdul Jabbar Sani Muhammad. Na gode, sai anjima.